Mai magana da yawun gwamnatin Afghanistan, wato Zabihullah Mujahid Muttaqi, ya ce ƙasar Afghanistan tana goyon bayan ƙasar Iran, kuma za ta goyi bayan ƙasar Iran, kuma za ta ba mu Iran duk goyon baya da taimako da take so muddin ƙasar Amurka ko Isra'ila ta kai mata hari. Zabihullah Mujahid Muttaqi ya ce Iran ta samu nasara akan Amurka da Isra'ila a yaƙin kwana 12. Ya ce mutanen da suka sa mana suna 'yan ta'adda suna can wata ƙasa a duniya, wata duniya, sun zo sun kafa wata haramtacciyar ƙasa a Gabas ta Tsakiya, kuma suna so dole dukkanmu mu sa gwiwoyinmu mu goyi bayan wannan ƙasan wanda addininmu bai yarda da ita ba, al'adunmu da harsunanmu da komai namu bai yi daidai da wa'innan mutanen ba. Saboda haka Afghanistan za ta goyi bayan ƙasar Iran 100% da duk abin da take da shi. Ya ce a kwanaki ƙasar Iran ta fito ta soki Amurka da Amurka ta so ta ƙoƙarin ƙwace wani sansanin soja da ta ce nata ne a Afghanistan, wato Bagram Air Base. Ya ce Iran ta fito ta goyi baya sosai, su ma yanzu suna goyon bayan Iran. Kada ku manta, duk wannan labaran ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Na gode.